Abdullahi Abdulhamid na Madobi, farko muhimman kanin su. A cikin labaran za ku ji cewa Majalisar Limaman Masallatan Juma'a ta jihar Kano ta fara wani yunkuri na ganin dukkanin al'umma a Kano sun mallaki katin zaɓe daga hukumar INEC. Yayin da damuna ta bana ke kankama, al'umma a sassan Kano na kokawa kan rashin kyawun hanya da magudanar ruwa a sassan jihar.
Kuma sannan mu kanmu muna bi hanyar da an yi ruwa, za ki ga muna bi ta cikin ruwa, wasu suna faffala, wani ma da gayya ma zai fallatsa maka ruwa saboda ka biyo hanya.
Yanzu dai gashi na to a mota ta, na rasa ta inda ma zan shige saboda tsabar ruwa da ya taru akan titin, mun rasa ta inda za mu shige.
Muna tafa da ƙarin bayani. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya yi martani kan cece kucen da ke ƙara zafafa kan wanda ya zaɓa a matsayin abokin takararsa a babban zaɓe mai zuwa na 2023. A ƙetare za ku ji cewa kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da shirin tsawaita aikin soji na samar da zaman lafiya a ƙasar Mali nan da shekara guda. To madalla, kanin labaran kenan, yanzu kuma sai cikakkun su. Majalisar Limaman Masallatan Juma'a ta jihar Kano ta fara wani yunkuri na ganin dukkanin mambobinta da ma al'ummar jihar Kano sun mallaki katin zaɓe daga hukumar INEC. Hukumar, wato majalisar, tuni ta fara kira ga limaman Juma'ar da ke faɗin jihar nan da su gaggauta yin rijistar katin zaɓen kafin lokaci ya ƙure, tare da ƙara kira ga dukkanin al'umma a wato a hudubobinsu na Juma'a da su tashi tsaye don mallakar katin zaɓen. A wata sanarwa da shugaban majalisar limamai na masallatan Juma'a na Kano, Sheikh Muhammad Nasir Adam, ya raba wa manema labarai, ya ce ta hanyar mallakar katin zaɓe ne kaɗai jama'a za su samu damar zaɓar shugabanni na gari a babban zaɓe da ke tafi. Ga ƙarin bayanin da shugaban majalisar malaman, wato limaman na Juma'a a Kano, ya yi wa Premier Radio.
Ina fata limamai za su yi wa mutane bayani na jan hankali domin kowa ya himmatu ya je wannan rijista ta samun ƙuri'a, saboda abin yana da matuƙar muhimmanci. Abu ne wanda yake ƙara nuna cewa jihar Kano jiha ce da tafi kowace jiha yawa. Saboda haka idan babu ƙuri'an nan, to babu wani abin yi, kamar mai noma ne ya je gona babu fartanya. Ina fata za mu yi addu'o'i na musamman saboda Allah ya ƙara baiwa jihar Kano lafiya da zaman lafiya.
Shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na Kano kenan, Sheikh Muhammad Nasir Adam. To a yayin da damuna ke ci gaba da kankama, al'umma a yankin Bacirawa da titin Zangon Bare-bari da ke yankin karamar hukumar Ungogo na kokawa kan rashin kyawun hanya. Wannan hanya ta mota mai matuƙar muhimmanci ta haɗa ƙananan hukumomi biyu, wato Ungogo da Fage. Domin wato haka suke kira ga hukumomi da abin ya shafa su kawo musu ɗauki. Ga rahoton wakilinmu Suwiɗi Hamza Adam ta bakin Ammar Wakil Shanono.
Mazauna yankin dai sun ce wannan matsala ta lalacewar titi ta daɗe tana ci masu tuwo a ƙwarya. Su ƙara da cewa suna shiga matsanancin hali sakamakon rashin kyawun wannan hanya, musamman lokaci irin wannan na damuna, inda duk lokacin da aka yi ruwan sama al'umma ba sa shiga gari sai lokacin da ruwan ya tsagaita. Rashin kyawun hanyar ya ma shafi tattalin arzikin mazauna yankin, domin har ta kai ga masu kasa kaya ba sa samun ciniki yadda ya kamata. Ha kuma a lokuta da dama marasa lafiya na galabaita a ƙoƙarin kai su asibiti. Zaizayar ƙasa kuma ta sanya da dama masu filaye ko kuma fulotai sun rasa su domin ruwa ya zabtare su, ya haddasa ramuka a cikinsu, wanda hakan ke haddasa haɗara a kan hanyar ga masu ababen hawa. Ga dai abin da wasu mazauna yankin na Zangon Bare Bari ke faɗi, musamman waɗanda ke zirga-zirga a hanyar.
Yanzu dai gashi na to a mota ta, na rasa ta inda ma zan shige saboda tsabar ruwa da ya taru akan titin, mun rasa ta inda za mu shige. Ga gidajen mutane na gefe-gefen duk sun cika da ruwa, mutane sun to suna cikin ha'ula'i a cikin halin da ake ciki kenan yanzu. Muna kira da ɗan majalisar mu na jiha da na tarayya da na local da shugaban karamar hukumar local government da kuma mai girma zababben gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam, aiki dan Allah da ya dubi wannan gari namu na Zangon Bare Bari da idan rahama, domin wallahi tallahi aka yi wannan titi Wannan gari namu irin ɗaukakar da zai samu ba ƙarami ba ne, kuma irin ci gaban da za a samu ba ƙarami ba ne.
Shi kuwa wakilin shugaban ƙaramar hukumar Ungogo, Hassan Ma'aruf Kadawa, cewa haƙƙi ne akan su wajen ganin an ɗauki matakin gyara wannan hanya.
Kamar yadda al'umma suka yi iya ƙoƙarin su wajen ganin cewa sun ceci rayukansu da wannan ruwa da yake ambaliya akan wannan titi na Zangon Bare-Bari. Na zo na gani da idona a matsayina na wakilin ciyaman. Wannan waje ya haɗa ƙaramar hukumar Fagge da ƙaramar hukumar Ungogo, wanda wallahi azim ni na gani tamkar ne kuka nake ji. Na ga irin asarori da irin tashin hankali da yake a wannan waje.
Yanzu dai mazauna wannan yanki sun ce za su ci gaba da zira ido su gani shin za a gyara hanyar a wannan lokaci ko kuwa. Ko ba komai dai sun ce ga zaɓe na tafe, kuma za su yi nazarin matakin da ya kamata su ɗauka. Amma wakili Shanunu.